Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a labaran na wannan yammaci za ji cewar an ƙara samun faɗuwar wata tankar mayacin jihar Jigawa. Daidai lokacin da gwamnatin Kano za ta mayar da ƙananan yara almajirai zuwa garuruwansu na asali sakamakon barazanar da tsaro ke fuskanta. Zababben gwamnan jihar Edo ya rushe shugabannin gwanarwar hukumomi da ma'aikatan gwamnati tare da sauke masu riƙe da mukaman siyasa ba tare da ɓata lokaci ba. A ƙetare, an kama shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta Kudu Danny Jordaan bisa zarginsa da wawure kuɗaɗen hukumar domin biyan buƙatar kansa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yammaci da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Laraba take ta bawa ranar samu 11 ga watan Jumada Ula 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madinatul Munawwara, 13 kenan ga watan Nuwamba na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Wata tankar mai ta kama da wuta baya ta faɗa kan iyakar Jigawa da Kano da ke ƙaramar hukumar Dutsen jihar Jigawa. Wadda sanarwa da aka fitar ranar Laraba ta nan jami'u da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Aliyu Ma ta ce sun samu kiran gaggawa ne daga dagacin ƙauyen Kuho, Malam Zubairu Ahmad, akan hadarin da tankar man ta yi da tsaya da ta yi kenan a tsaye da kwanar Kalle da ke kusa da ƙauyen Gamoji. Aliyu ya ce sun yi nasarar kai ɗaukin gaggawa wajen da abin ya faru ta da samun nasarar kashe wutar. Wannan dai shine faɗo tankar mai ta biyu da aka samu cikin ƙasa da wata ɗaya a jihar Jigawa, inda ko da ranar 15 ga watan Oktoba wata tankar mai ta faɗa a garin Maje na ƙaramar hukumar Taura, inda ta ci rayuka masu yawan gaske. To a na ɓangaren kuma, har yanzu ba kai ga gano ragowar gawarwakin mutane guda uku da suka haɗari a wani jirgi mai saukar ungulu wanda ya rikito a watan jiya birnin Fatakun na jihar Rivers ba. Ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Festus Keyamo shine ya sanar da aka yi wani taron manema labarai da aka shirya yau Abuja. Keyamo ya ce an gano na'urar da ke tattara bayanai ta jirgin yayin da ake ci gaba da bincike domin gano musabbabin abin da ya haifar da wannan haɗari. Shi ma nasa ɓangaren, shugaban hukumar bincike kan afkuwar haɗura ta ƙasa Alex Badeh ya ba da tabbacin cewar za a fitar da rahoton binciken da suka gabatar nan da kwanaki 30 masu zuwa. Ranar 24 ga watan Oktoban bana ne jirgin mai saukar ungulu ya haɗari ɗauke da fasinjoji shida da matukansa biyu a gabar teku jim kaɗan bayan tashinsa. Ma'aikatar tsaro ta ƙasa ta mika jiragen yaƙi guda uku ƙirar AgustaWestland guda 109 kenan ko kuma 109 Trekker ga sojin ruwa na Najeriya. Sarwar da daraktan yaɗa labaran da sojin ruwa Commodore A Adam Saliu ya fitar ta ce an yi takaitaccen bikin mika jiragen a Ikeja da ke jihar Lagos. Jiragen na AW109 na da tsari na musamman da aka samar. Babban hafsan sojan ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla ta da rakiyar wasu manyan dakaru ne suka hallara domin karɓar sabbin jiragen masu saukar ungulu. To ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya ce yanzu haka cibiyar da gwamnatin tarayya ta samar domin daƙile kurarowar bakin haure ta barauniyar hanya a ƙasar nan ta soma aiki ka'in da na'in. A wata hira da aka yi da sha wani talabijin, Tunji Ojo ya ce cibiyar ta soma aiki ba dare ba rana tun daga ranar Litinin ɗin da ta gabata. Rana 28 ga watan jiya ne gwamnatin tarayya ta shirya kafa cibiyar domin daƙile shigowar 'yan ƙasashen waje ta haramtacciyar hanya da ake samu a Najeriya. Ya ce cibiyar za ta kasance mai alhakin tantance dukkanin mutane da suke shigowa cikin ƙasar nan ta kan iyakokinta. Hukumar daƙile kwararar bakin haure ta barauniyar hanya a ƙasar Libya ta dawo da wasu 'yan Najeriya guda bakwai zuwa gida, ta da mayar da wasu 'yan ƙasar Bangladesh uku da wasu 'yan ƙasar Ghana guda uku zuwa gidajensu saboda samun su da laifin kai dokokin ƙasar. A tsare mutanen ne da aka mayar zuwa garuruwan nasu a cibiyar killace bakin haure ta Ganfouda. An fitar da su ƙasar ta Libya ne ta filin jirgin saman Benina da ke Benghazi. Wadda sanarwa da aka wallafa a shafin X na ranar Talata sun ce an mar da su garuruwansu ne saboda karya dokokin ƙasar da aka same su da yi. To da muka dawo nan Kanon Dabo kuwa, gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin mutane bakwai wanda aka ɗora ma alhakin mar da ƙananan yara almajirai zuwa jihohinsu na usuli.
Kwamitin zai kasance ƙarƙashin babban kwamandan Hisba na jihar Kano, Sheikh Ibrahim Daurawa, inda sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya ƙaddamar da shi a madadin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Daukar matakin na da manufar magance barazanar da tsaro ke fuskanta a Kano sakamakon yawaitar ƙananan yara da ke yawo a kan titunan jihar Kano, yayin da wasu suka mamaye gine-ginen gwamnati da wurare masu zaman kansu, wanda kuma nan ne aka fi tsara yadda za a aikata laifuka. Dr. Baffa Bichi ya bayyana damuwarsa bisa kwararowar ƙananan yara da ake samu zuwa jihar Kano daga yankun da ke fama da matsalar tsaro kamar ayyukan fashin daji da garkuwa da mutane. Ya bayyana muhimmancin kula da sha'anin tsaro da samar da zaman lafiya a jihar Kano. Nan gaba kaɗan za a jadda gwamnatin Kano ta maka fitaccen mawaƙin siyasar nan Dauda da muka hutu Rarara gaban wata kotu bisa fitar da wata waƙa ba ta da an tantance ba. Sai dai kafin nan, gwamnatin tarayya ta ce tana ɗaukar matakan kakkaɓe sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda ta Lakurawa wadda ke gabatar da ayyukanta a wasu ɓangarori na arewa maso yammacin Najeriya. Ƙungiyar ta Lakurawa ce ke da alhakin kai hare-hare da kashe-kashe da aka samu a kwanan na jihohin Sokoto da Kebbi. Ko da makon jiya 'yan ƙungiyar sun halaka mutane 15 tare da sace shanu sama da guda 100 a garin Mera na ƙaramar hukumar Augi ta jihar Kebbi. A hirarsa da sashen Hausa na BBC, ministan tsaro Muhammad Badaru ya ce gwamnatin tarayya na ɗaukar matakan kawo ƙarshen ayyukan ƙungiyar baki ɗaya. Ya ce za a ƙara samar da kayan yaƙi da tura ƙarin sojoji zuwa yankunan da abin ya shafa domin tsawara matakan tsaro don tabbatar da cewar ayyukan ƙungiyar ba su fantsama zuwa sauran jihohin Najeriya ba. To hakan na zuwa ne yayin da rundunar haɗin gwiwa ta Operation Udoka ta kudu maso gabashin Najeriya ta ce wasu 'yan bindiga sun kashe sojojin ta biyu a wani shingen binciken ababen hawa da ke kan titin Umuahia zuwa Owerri a garin Ekene Vozi a Abia. Sanar da Laftanar Kanar Jona Onokalo na rundunar ya fitar ya ce al'amarin ya faru ne da safiyar yau a Umuahia. A cewar sanarwar da sanyin safiyar, sojin sun fuskanci farmaki daga masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra ta IPOB da kuma ƙungiyar tsaro ta Gabas ESN. Sanarwar ta ce rundunar sojin za ta ci gaba da gudanar da ayyukan ta da kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada na kare rayuka, dukiyoyi da kuma gudanar da ayyukan su bisa kyakkyawan matakan ƙwarewa a duniya kamar yadda yake kunshe cikin ƙa'idojin gudanar da ayyuka. Zababben gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya amince da rushe dukkanin hukumomin gudanarwar ma'aikatu da sauran ma'aikatan gwamnatin jihar a nan take. Kazalika ya sanar da sauke dukkanin wasu naɗe-naɗe na siyasa na ciki da waje da kuma naɗe-naɗen da aka yi wasu mutane a matsayin manyan sakatarori ba tare da ɓata lokaci ba. Cewar ta sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Fred Itua ya fitar da safiyar yau, ta umarci waɗanda matakin ya shafa da su miƙa ragamar ma'aikatansu a hannun waɗanda suke babban matsayi a ma'aikatan. Kazalika gwamnan ya ba da umarnin daina karɓar haraji ta kowace fuska a jihar ta Edo, tare da umartar kwamishinan 'yan sandan jihar Umaru Ozigi da ya kama duk wanda aka samu da karya wannan doka. To da jihar ta Edo, gwamna Okpebholo ya umarci 'yan kwangila a jihar da su koma bakin aiki tare da gyara wasu hanyoyi da suka lalace a birnin Benin, babban birnin jihar. Gwamna Okpebholo ya ba da umarnin ne yau babban birnin a Benin, babban birnin jihar, yayin da ya kai ziyarar duba titin da ke kusa da mahaɗar Aduwawa kenan da Ramat Park sa'o'i 24 bayan rantsar da shi. Gwamnan, wanda ya koka da yadda hanyoyin ke ciki, ya tabbatar wa jama'a cewa za a fara aiki nan take domin tabbatar da ribar demokuraɗiyya ga al'umma. To hakan na zuwa ne yayin da majalisar dokokin jihar Edo tabbatar da naɗin Dr. Samson Osagie a matsayin babban lauyan gwamnatin jihar sannan kuma kwamishinan shari'a. A wata wasiƙa da gwamna Okpebholo ya aike kakakin majalisar Blessing Abeba ko da ita ranar Litinin, ta buƙaci a tabbatar da naɗin da aka yi masa. Da yake tabbatar da naɗin a yau, kakakin majalisar ya ce kasancewar Osagie ya riƙe matsayin ɗan majalisar dokokin jihar har sau biyu daga shekarar 1999 zuwa 2007, a saboda haka ba za a masa tantancewa ta al'ada da aka saba yi ba. Alƙalan babbar kotun tarayya za su fara hutun ƙarshen shekara daga ranar 16 ga watan Disamba mai kamawa. Wata sanarwa da babban alƙalin kotun tarayya mai shari'a John Tsoho ya fitar ranar Talata ta ce hutun zai ƙare ne ranar 6 ga watan Janairun sabuwar shekara 2025, yayin da kotunan za su dawo da ci gaba da zaman su ranar 7 ga watan na Janairu. Sanarwar ta ce yayin hutun babu wani abu da kotunan za a saurara matuƙar ba wani muhimmin al'amari da ya shafi ƙasa ba ko kuma na kare haƙƙi.
Mai shari'a Silvanus Oriji na babbar kotun tarayya da ke Abuja jingine lokacin yanke hukunci kan sukar da tsohon gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku ya yi na ƙalubalantar hurumin da kotun ke da shirin sauran ƙarar da aka shigar da shi gaban kotun. Hukumar EFCC ta gurfa da tsohon gwamna na Taraba ta da tsohon babban sakatare na matar ƙananan hukumi da masarautu a jihar Bello Yaro gaban kotu bisa zargin su da yawa da ƙara dukiyar gwamnatin jihar a zamanin su. Ana tuhumar su da aikata laifuka 15 waɗanda suka shafi cin amana da haɗa baki da karkatar da naira biliyan 27. Alƙalin kotun ya jingine yanke hukuncin akan sukar da aka yi kotun ne bisa dogaro da sashi na 396 uku cikin baka dokar hukunta laifuka a Najeriya. Hukumar hana fasa ƙori ta ƙasa kwastam ta san da tara kuɗaɗen shiga har kimanin naira triliyan 5 kenan da miliyan 700 zuwa na 12 ga watan Nuwambar da muke ciki. Shugaban hukumar kwastam Adewale Adeniyi shine ya bayyana haka yau a wajen taron bana kenan da ke gudana Abuja. A cewa gara sun zarce kashi 10 cikin 100 na abin da aka hasashe a shekarar. Adeniyi ya bayyana kyakkyawan fata ayyukan hukumar don cimma ƙarin kuɗaɗe ga tattalin arzikin Najeriya. Yanzu aka ƙarfe 6 da mintuna 11 kenan a ƙaramar hukumar Dala da kenan cikin Dabo. 6 kenan da mintuna 10 ko kuma 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya bibiyar ma shafin Facebook kai tsaye yanzu haka a kan Arewa Rediyo 93.1. Za ma iya kasancewa da mu ko'ina a faɗin duniya ta adireshin mu na intanet kan arewaradio.com. Tulale maraban ko bara mu tsallaka zuwa ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Wani Rwanda ya buɗe wuta wata mashayar barasa tare da kashe fararen hula biyar a wani gari da ke kudu maso yammacin ƙasar, kamar dandar sojin ƙasar ta tabbatar. Kawo yanzu dai ba a bayyana dalilin da ya janyo buɗe wutar da sojin ya da safiyar yau ba. Sai dai rundunar tsaron ƙasar Rwanda ta bayyana sojan kenan a matsayin sajan a 39 a duniya. Ta kuma ce an kama wanda ake zargin kuma za ta ɗauki matakin shari'a kansa. Ko da shekara 2020 an kama sojin Rwanda shida da laifin aikata da dukan fararen hula yayin dokar kullen corona wata unguwar marasa galihu ta Kando da ke Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda. Yau ne aka rantsar da Navin Ramgoolam kenan a wa'adi na uku a matsayin firaministan tsibirin Mauritius, bayan da ya samu gagarumin rinjaye kenan a zaɓen da ya kawar da jam'iyyar da ke mulki ta da madama dugun 'yan adawa kan karagar mulki bayan shafe shekara 10 a rikici na siyasa. Gamayyar kawancen jam'iyyun samar da canji ta Ramgoolam ta lashe kujeru 60 na majalisar dokoki a ƙasar a ƙuri'un da aka kaɗa ranar Lahadi daga cikin jimillar ƙuri'u 66. Tsohon firaministan ƙasar Saudi ya samu kashi 62.6 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Pravind Jugnauth ya samu kashi 27.8 cikin 100 a jam'iyyar Lafif Alliance. Tunan kuma zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya naɗa John Ratcliffe kenan a matsayin babban darakta na hukumar tsaro da bayanan sirri. Ratcliffe makusanci ne ga Trump, wanda ya kasance daraktan leƙen asiri na ƙasar kenan a ƙarshen wa'adinsa na farko. A wata sanarwa da ya fitar, Trump ya ce yana fatan John ya kasance ko da taɓa yin aiki a manyan mukaman leƙen asirin ƙasar. Mr. Ratcliffe, wanda a baya jagoranci hukumar leƙen asirin ƙasar Amurka a lokacin wa'adin farko na Trump, zai kasance mutum na farko da ya riƙe mukamin CIA da DNI kenan idan an tabbatar da naɗin nasa a hukumance.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren kasuwanci, ƙungiyar ƙasashe masu arzikin fitar da man fetur ta duniya OPEC ta ce yawan ɗanyen man da Najeriya ke haƙowa ya ƙaru kaɗan zuwa ganga miliyan 1.33 a kowace rana wata Oktoban bana. A rahoton ta na wata-wata kenan kan kasuwar mai da aka fitar ranar 12 ga watan Nuwamba, OPEC ta ce an samu wannan adadi ne ta hanyar bayanai kai tsaye daga jami'an na Najeriya. Ana samun bayanai kan yadda ake haƙo ɗanyen mai daga kafin Haɗar da sadarwar kai tsaye daga ƙasashe mambobin OPEC da tsarin makamashi. A cewar OPEC ɗin, alƙalman da aka fitar a halin yanzu yana nuna ƙaruwar kashi 0.68 cikin 100 daga ganga miliyan 1.32 da ake haƙowa a watan Satumba. A nan kuma, gwamnatin tarayya ta bayyana shirin haɗa hannu da kamfanoni masu zaman kansu domin tara wani kaso na dala biliyan 10 da ake buƙata domin tabbatar da samar da wutar lantarki mai inganci a faɗin Najeriya. Wannan shiri dai wani ɓangare ne na dabarun gwamnati na magance matsalolin samar da wutar lantarki da al'ummar ƙasar nan ke fuskanta, kuma ana sa ran zai ɗauki shekaru zuwa 10. Wannan shine abin da aka fi mayar da hankali lokacin darakta janar na hukumar kula da cefanarwa da haɗaka ta ƙasa, Dr. Jobson Ewalefoh, ya kai ziyarar ban girma ga ministan lantarki Adebayo Adelabu a Abuja. Wata sanarwa da mukaddashin shugaban yaɗa labarai na hukumar Ifeanyi Nwankwo ya fitar a yau ta bayyana cewa jami'an biyu sun amince da cewa la'akari da kuɗaɗe da kuma buƙatu na fasaha da ake buƙata domin ciyar da ɓangaren wutar lantarkin Najeriya gaba, ya zama wajibi a nemi shigar da kamfani masu zaman kansu ta hanyar haɗin gwiwar gwamnati da masu zaman kansu don haɗin gwiwar kuɗi da ƙwarewa don tabbatar da kyakkyawan tsarin wutar lantarki a Najeriya.
Ga labaran nishaɗantar.
Ta ce fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta kai fitaccen mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, ƙara gaban kotu bisa sakin wata waƙa da hukumar ta ce bai kamata bai kai mata ta ba domin tantancewa kafin sakinta. A wata sanarwa da jami'in labarai na hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya raba manema labarai, hukumar ta ce tuntuni ta aikawa da mawaƙin saƙon ƙorafi dangane da sabuwar waƙar da ya saki ba ta da ya kawo an tace ba, amma ya ƙi ba ta amsa. A cewar sanarwar, hakan ne ya sa hukumar ta garzaya gaban kotu domin ɗaukar mataki. Jaridar Daily Nigeriya Hausa ta jiyo cewa tuni kotun ta aika da mawaƙi takardar sammaci, sai dai ba ga fuskarsa ba yau 13 ga watan Nuwamba bayan zaman kotun na wannan rana. Tun kafin wannan lokaci, bayan sakin sabuwar waƙar, hukumar ta tafi fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta tura mawaƙin saƙon neman ba'asi ta hanyar saƙon karta kwana, sai dai har wannan lokaci mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bai mai da hukumar amsar saƙon da ta tura masa.